Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Shirin Ina Muka Dosa shiri ne da ya saba kawo muku ci gaban al'umma, matsalolin da suke damun al'umma da hanyoyin da ya kamata mu bi don ganin mun magance su. Sunana Saratu ‘Yan Babaji, ni na saba gabatar muku da shirin. A tare da ni akwai baƙuwar mata musamman da ta shigo wannan fili don ta faɗakar da mu. Malama Mama Rabi'atu Abdullahi Muhammad, barkanmu da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya sanyi, mama?
Alhamdulillah.
Ya ayyuka?
To sai godiyar Allah.
To Allah ya ƙara taimako da jagora.
Amin, amin.
Maudu'in da za mu tattauna a yau shine bambanci tsakanin mace mai aure da mace mara aure, musamman ta gurin shiga. To mama, kin ji maudu'in namu na yau. Bambanci tsakanin mace mai aure da mace mara aure, kuma musamman ta gurin shiga.
Haka.
To tambaya ta ta farko a nan shine, wace ce mace mai aure? Wace ce mace mara aure? Tambaya biyu a guda ɗaya.
Haka ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.
Wasallam.
Amma ba'ad. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan lokaci. Allah ya sanya wannan lokuta gaba ɗaya albarka, Allah ya iyar mana.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Kamar yadda kika faɗa a gurguje cewa wace ce mace mai aure?
Mace mai aure.
To, idan aka zo aka yi bayani a taƙaice kawai cewa wato mata suna da muhalli, wato sun kasu kashi-kashi.
Na'am.
Idan aka zo aka yi magana, kowace mace dai daga 'ya ta fara.
Haka ne.
Ta fara daga 'ya, kuma za ta iya zama ya ko ƙanwa, sa'annan kuma za ta iya zama mata. To a lokacin da ta zama mata, za a iya kiranta mata mai aure ko mara aure.
Ko mara aure.
Wacce take da aure ita ce wacce aka riga aka taru aka ɗaura mata aure da wani mutum ya zama wato mijinta, ita ce mace mai aure.
Mijinta.
Wacce ta riga ta zamana baliga kuma bata yi aure ba, ita kuma ana kiranta mace mara aure.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka a taƙaicen taƙaitawa, mace mai aure ita ce wacce a lokacin tana da miji, wacce ba ta da aure a lokacin ba ta da miji.
Da miji.
Su kuma sun kasu kashi biyu, akwai budurwa wacce ta yi nisan zama, akwai kuma bazawara wacce ta taɓa auren ta fito.
Mm.
Su dukansu biyun komai girmanta in bata taɓa aure ba, ba a kiranta bazawara, sai dai kawai a kira ta wato mace wacce bata yi aure ba, amma za ki iya ajiye ta akan budurwa ce, sai dai ta kai matsayin anisa, ta girma sosai.
Budurwa. Mm. Mm.
Saboda haka a taƙaice dai wannan shine bayani kawai.
Mm. Masha Allah. To mama, ya kamata a ce mace mai aure za ta dinga shiga?
Har yanzu idan zan mai da kaina baya, ba ke kika mai da ni ba, da babba mace mai aure da babba mace mara aure, ba wanda aka riga aka ce ga yanda zai yi ya fita wacce bata shari'a bata dace ba.
Mm. Na'am.
Lokacin kawai da ka riga ka balaga, doka ta hau kanka, to dole ne za ki canza tsarin shiganki.
Mm. Mm.
Wata kuma za ta gani cewa sai lallai mace in tana da miji za ta shiga. Wasu zawarawan, wasu 'yan matan suna da kamewa, saboda cewa kamewar ita take jawo musu menene imani.
Mm.
Imani ne yake sa ka kame ɗin.
Kamewar.
Saboda haka ba wai yana nunawa don baki da aure i zamana cewa kin fito tumbur ba. A'a, in dai ke da imani a zuciyarki, tunda an kira mata masu imani cewa kada su yi fita irin fitar jahilan farko.
Mm.
Kada su yi fita irin fitar jahilan farko. Saboda haka mace idan ta riga ta kai wani lokaci za ta sanya hijabinta cikakken hijabi.
Mm.
Rashin aure ai ba mannawa za ka yi a jikinka ba.
A jikinka ba sosai.
Ba mannawa za ka yi a jikinka ba.
Na'am.
Idan wani ma ya gani kamar ko da kin burge shi yana tambaya ce tana da miji.
Mm.
Wani kuma ko da ba a yi magana ba za a iya cewa bazawara ce. Haka kuma budurwa in ta girma ma ba ta yi auren ba, za a ce ka gani ko wallahi har yanzu Allah bai kawo mata miji ba, da yake dukan al'amarin na Allah ne.
Ka miji ba. Sosai.
To masha Allah. Ita wannan mace mai auren, ya ya kamata a ce mu'amalarta za ta kasance tsakaninta da 'yan uwanta, da 'yan uwan miji, gurin sana'a in tana zuwa, kasuwa, makaranta, ya kamata a ce mu'amalarta za ta kasance da ire-iren waɗannan wanda Allah ya haɗa su?
Tambayar taki tana da faɗi da yawa da mun ɗauke ta ɗai-ɗai wajen biyar fa kika yi.
To mama, mu ɗauke ta ɗaɗɗaya, ɗaya bayan ɗaya.
Yawwa.
Ya ya kamata a ce mu'amalar mace mai aure zai kasance tsakaninta da dangin miji?
Dangin miji ya kama kenan kaman a taƙaice a ce mafi sauƙi akwai wan miji, akwai ƙanin miji.
Mm, mm,
To dukkansu a ƙa'ida muharramanta ne, muharramanta ne.
mm.
Amma mu a cikin al'ada muna ɗaukan shi wani abu mai sauƙi, amma kuma ba shi da sauƙi.
Haka ne.
Muharramanta ne. Yanzu a cikin tunda muka yi magana a kan cewa a al'ada, sai mu dawo mu ce to in a shari'a.
Mm,
A al'ada za ki ga cewa akwai wasanni ma, wan miji bai cika wasa da matar ƙaninsa ba, amma kuma muharrami ne.
mm. Matar ƙani ba. Eh.
Ƙanin miji da yake wasa da matar wansa shi ma muharrami ne. Ba su da wani bambanci, iyakaci wannan girmansa ya ja, wannan kuma ana kallon cewa shi ƙarami ne.
Ƙanin miji ne.
Wasanni da za a yi, wato ban tabbatar cewa ko a cikin shari'a irin ba, wato ba cikin shari'a, al'adu na mutane da suka gabata, ko da a cikin al'adu na Larabawa, ban ga akwai wasa na ƙanin miji ba. Babu.
Mm,
Ban taɓa ji ba, ban gani ba.
mm,
Sai dai akwai kusanci, kuma wannan kusancin baya sawa ta zauna a irin yanda bai kamata ya ganta ba ya ganta.
mm,
Ko da uwarsu ɗaya ko ubansu ɗaya ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shi mijin in zai shiga ya nemi izini saboda kar ya ganta a cikin halin da bai kamata ba.
mm. A halin da bai kamata ba.
Da wancan da wancan da shi a lokacin akan matar wansa, duk dokar ta hau kansu. Ba wani dalili da zai shiga mata ba sallama ya ganta, ko har a yi wasu wasanni da tun da a jahiliya ana, yanzu kuma ilimi ya zo, bai kamata a yi ba. Iyakaci a yi magana ta fatan baki, wasu zaki ga har damba damba za su yi.
Haka ne, doke-doke.
To abin ya faru da, ban san ko har yanzu ana yin sa ba, tunda yanzu ba da ba ce, ta canja.
Mm, mm,
Saboda haka har yanzu shi tsakanin shi da ita mu'amala mai kyau, matar wansa.
mm,
Akwai mu'amala mai kyau tsakaninsu, tunda ko yau wansa ya rasu shi zai iya aurenta. Kin ga cewa ba muharramarsa ba ce.
mm.
Saboda haka ya zamana cewa sanda zai shiga ya nemi izini, kar ya je ya same ta da ɗaurin ƙirji, duk da dai wasu matan ko a tsakar gida ne zaki gansu suna tare da ɗaurin ƙirji, hatta ba kuma yan uwan miji ne a gidan ba.
Suna yawo. Mm,
Ka zo na zo ne, amma za ka tarar da mace da ɗaurin ƙirji ko da riga mai yankakken hannu ko duka irin wasu shiga da ba su dace ba, ba dama ki yi.
mm. Sosai. Mm, ko riga da wando.
Ya zo ya dinga ganin ki a cikin wannan, ki cire dangin mamiji, ki ɗauko waɗanda ba dangin ba man Allah ya haɗa gidan haya. Wasu haka suke irin mu'amalar su kawai a zauna akan abin da duka ɗaya ne.
Mm, mm,
Saboda haka kuma abun ba ɗaya ba ne. Duk lokacin da aka riga aka kira takalif, wato doka ta hau kan mutum, da ƙinka da sanka ka yarda doka ta hau ko da ba za ka bi ba. Ka yarda dai doka ce, in ka keta ka san ka keta.
mm. Na'am.
Eh.
To mu duba ta ɓangaren mama kafin nan ma, shi baban miji fa.
Uban miji ubanta ne. To amma mu abin da muka samu muka gada, shi har yanzu tsakaninka da shi ai da wata irin kunya.
Sosai.
Da kunya tsakani ma da uban miji.
Mm,
Wani uban mijin ma in zai shigo gida yakan ɗan yi gyaran murya, sai ki ga surukan sun fashe sun ɗan matsa.
mm, mm,
Wani kuma musamman a da ba za ki tarar da cewa iyayen mijin suna yawan zuwa gida ba, wasu suna kasuwa, sun suka dama buta ma waje ake kai musu.
mm. Na'am.
Sai sun yi sallah, wasu sun ɗan shimfiɗa tabarma, wasu ma har abincin ma waje ake sake kai musu a da, ba a yanzu ba.
Na'am. Eh.
To saboda haka sai ki ga cewa shi bai cika ma wani zirga-zirga ba, kuma wannan kunyar da ake ciki da da ƙarfi ake yin ta. Wani in zai shigo ya gyaran murya, to sai ki ga Surukan sun tashi kai da wuya ma a da ki tarar da surukan sun yi kusa-kusa sosai, ga surukansu, iyayen mazansu, ga matan 'ya'ya, in ba dai kuncin ya kunci ba da wuya.
Mm. Mm. Ga matan 'ya'ya. Mm. Mm.
Amma akan samu saboda cewa Allah ya halicci mutane kuma ya musu arziki daban-daban.
Daban-daban sosai.
Eh, to shine, amma in ban da haka da yawa ma sukan guji zama da surukai, kar su kuntata musu ma kar su kuntata, dan ko da ita suruka bata fito waje ba, ita matar ɗa, uwar gidan, uwar miji in ta fito waje, to sai kiga surukar tana kuma jin nauyin fitowa.
Mm.
Duka idan da zama na mutunci haka ake, ba za ki tarar duk gaba ɗaya ba.
Mm.
Wata ma za a kwatanta mata a ce in dai ta fito za ta yi aiki, ki ƙwace aikin ki yi domin ita ta koma ɗaki ta zauna, matuƙar aikin bai fi ƙarfin ki ba.
Ki eh.
To saboda haka bayan da za a yi mata ta zauna sirikinta izo ya ganta tumbur, ko wan mijinta ko ƙanin mijinta, duk bai dace a shari'a ba.
Mm. Na'am.
Wan miji da ƙanin miji suna da iko, dalili na iya sawa su aura, duk da wasu suna cewa wai banda wan miji shi ba zai aura ba sai ƙanin miji.
Mm.
To wannan dai ba shari'a ba ce.
Mm.
Amma kin ga uban miji ai haramci ne na har abada, shi kuma ɗan uwan miji haramci ne na iya wani lokaci.
Mm. Bayan mutuwar miji.
A'a, ban ce ba dai, na ce na ɗan wani lokaci. Eh, da idan aka zo bayani in na ce ba sai mutuwa ba, kin gane?
Eh. Mm.
Ana iya auren shi, amma mu bar shi a mutuwa, amma ba shi ne ainihin tsantsan shari'a ba.
Mm.
Shari'a wani zai iya to, amma kin san kullum musulunci yana wani abu sadda zari'a, a ɗan toshe hanyar ɓarna don kar ya riga ya zamana cewa an auro ta kuma da wancan ya taɓa aurenta sake ta yayi, ya zo ya zama damuwa. Sai a ƙulla abin da kuma madadin an zo don wani dalili sai kuma ya zama an ɓata abu mai girma.
Mm. Sai abu ya lalace. Mm.
Mm.
To masha Allah. Sai mama, kafin ma in ci gaba da wa'yancan tambayoyin, na ji kina ta muharrami muharrami, shi wane ne wannan muharramin?
Mm. A'a, muharramai suna da yawa wanda shari'a ta riga ta lissafa su muharramai ne.
Mm.
Kin ga shi lokacin da kike tare da ko take tare da mijinta, to shi ƙanin mijinta ko wan mijinta dukansu haramun ce a wajensu.
Mm.
Ita ta zama haramun a wajensu.
Mm. Mm.
Amma da zaran abin ya gushe, to kuma ba za ta koma haramun a wajensu ba, sai dai kawai a kalli wani abu da yake iya zama kaman menene ake kiran shi? Kaman dai sai ya zama kaman al'ada amma ba addini ba. A dinga cewa ai matar wa ba za a aure ta ba sai matar ƙani.
Mm.
Eh, to lokacin da yake da ran shi ba za a aure ta ba. Amma kin ga lokaci na iya zuwa ya zamana cewa a lokacin da baya nan shari'a ba ta haramta ba.
Na'am. To mama, shi me yasa wan mijin ba zai iya auren matan ba ko don kamar
Ban ce wan miji ba zai iya ba fa, wan miji ma na iyawa fa. Mu a namu, a'a, rashin dai ba su dai gano kan zancen ba ne sosai.
eh, tunda wasu a al'adar da suka ce.
Kawai babu wannan kawai zance wai wan miji shi baya iya aura sai ƙanin miji.
Mm.
Ɗan uwan miji kawai zai iya aurenta.
Mm. Kowa ko ƙani.
In dai ba kuma wani abu ne ya gifta da shari'a za ta iya cewa to shi ma ba zai aurenta ba, Allahu a'alam.
Mm.
Amma babu zancen wan miji ko ƙanin miji, duka za su iya aurenta.
To masha Allah. To mu duba ta ɗayan gefen. Ya shigar tata za ta kasance yayin da take tare da 'yan uwanta?
Wato shiga da za ta kasance irin wacce za ta tana tare da 'yan uwanta. Daidai yake da su 'yan uwanta za ta sa kaya wanda bai riga zama tabarruj. Kaman ta zauna ta sa breziya, kin san akwai wasu matan sai kuma a ɗaura zani a nan kawai ga rigar mama a ɗauka wai ana ɗaki.
Mm, mm. Eh, eh.
To lokaci ya riga ya canja, abubuwa sukan iya faruwa yanzu ki ga abun ba shi da tsafta sosai.
Gaskiya.
Yana faruwa sosai sosai wanda ba shi da tsafta. Har yanzu dai ina cewa da a zo a yi abin da bai dace ba, gara a kiyayi irin wa'innan.
Mm.
Ko da kina zaune da samari ke kina matsayin budurwa, ko kuwa kina tare da 'yan uwanki ke kuma misali sakakkiya ce kina gida, Kika sake a matsayin ke da su ne, to ya zamana cewa akwai shigar da bai dace ki yi a gaban su ba, duk da 'yan uwanki ne.
Mm.
Saboda me? Saboda a toshe hanyar barna.
Mm.
Kin gane?
Eh.
Likulli saqitin laqitin, dukkan abin da zai iya faɗowa akwai mai shirin cafke shi. Saboda haka yanzu zai zamana cewa akwai abubuwa da yawa da shari'a ta sauƙaƙe su.
Mm.
To amma in za su zamana akwai ɓarna, dole a toshe ƙofar, dole a toshe.
Na'am. Mm.
Kin gane?
Mm.
Saboda an sassamu abubuwa a jikin yara tsakaninsu da 'yan uwa, koko da tsakaninsu da irin 'yan uwan babansu ko 'yan uwanki koko makusanta na zama.
Mm. Wasu ma mama har iyayen mahaifa.
Duk dai kafin ma a zo iyaye na iyaye, kafin ya faru baya yin yawa, yana zama cewa An-Nadr ne, An-Nadr kuma la yuqas. Yakan zama kaɗan ne, wanda kaɗan ko ba a ƙiyasi da shi. Su ma suna da dalilan yin su, san duniya ko kuwa wata magana dai daban ita ce za ta ja, amma wa'annan su akan samu matsaloli da yawa a jiki. Saboda haka idan uwa tana tare da wato samari a gida, to 'ya'yanta mata da maza dole ta sa musu ido, dole ta sa musu ido wajen babu zancen a zo a ɗauka a ce an tafi reno ba za ka ga mutum ba, a'a.
Mm. Mm.
Ya zamana cewa a zo a yi wasa a ja saboda shafaƙa, a yi tausayawa, a ɗan ja a jiki ka san naka, amma banda sakewa a fita irin da aiki ya min yawa zo ka ɗauke shi ka ɗan mun reno ina babu. Lokaci ya wuce, ya wuce.
To Allah ya taƙaita.
Amin.
To mama, mu duba ɓangaren mu'amala, ya kamata a ce mace mai aure ta mu'amalanci dangin mijin. Kamar yadda kika kawo a baya wasan ƙanin mijin nan.
To shi wasan ƙanin miji ni har yau ban san babun shi ba. Ni dai na san dai kamar ɗazu abin da na faɗa i zamana cewa akwai zaman lafiya a tsakani, sa'an nan kuma akwai tausasa wa juna a tsakani.
Mm. Mm.
Amma zancen wasan ƙanin miji ai al'ada ce, ba ta daga cikin shari'a.
Gaskiya.
Kamar inda na gaya miki na ce kiga ana doke-doke, ana dambe-dambe, sai dai a ce afallahu amman salaf, Allah ya gafarta cikin abin da ya riga ya gabata. Amma yanzu da karatu ya yawa kuma kowa ya fara gane haƙoƙinsa, shi ma ɗan uwan mijin yana da karatu, ai san ba zai kai hannu jikin matar wansa ba.
Sosai.
A yanzu ba za a yi ba. Sa'an nan kuma ita ma ba za ta kai hannu jikin ƙanin mijinta ba. Sai dai iyakaci a ɗanyi raha kamar inda zai yi da ɗan uwansa wajen nuna ƙauna da shafaƙa.
Mm. Eh.
To ke ma ana nan aka kawo wata magana za ki sakankace haka ki ɗan jefa, amma babu kaɗaita tsakaninki. Kamar yadda na sani cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan maganar ƙanin miji, ya ce alhamu almaut, mutuwa Annabi ya kira, saboda akwai matsaloli.
Alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Iya nan kawai zan iya tsayawa.
Mm.
Kin gane?
Na gane ma.
Saboda haka mu'amala ce mai kyau, saboda duk za ku haifi 'ya'yanku su taso ɗan wannan da ɗan wannan da ɗan wannan don ku ƙulla zumunci, amma bai kamata cewa a rikice a yi dambe-dambe a kama kwaikwaye, wannan ya riga ya wuce. Yanzu an riga sai da idan babu wannan sai a ga kaman ke kina ƙin su ne, ko kuma ke ma a ga kaman a'a, to yanzu babu, babu.
Gaskiya. Sabida al'amuran sun sauya.
Eh, a gaisa kuma in ya zo ba a nan kina da hijabin ki, ku zauna ku yi hirar ki, kuma ya zamana cewa kina can yana can, ba kujera a doguwar kujera kuna zaune two seater ku zazzauna kuna hiran aka zo shigo ba komai ai ƙanin shi ne, babu.
Eh. Mm. To mama, wani kira zaki wa mazajen su ma da wani lokacin zaki ga ba su damu da su dinga kai abokansu cikin gidan matayensu na aure ba?
To rashin kishi ne, rashin kishi ne. Wasu kuma har tallan matan suke yi cewa zo mu je ka ganta, ta haɗu, ta fita ce, ta kaza ce, ta kaza ce.
Mm. Mm. Mm.
Wannan ya zama abuse, abuse. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wai abuse, ya ce alladhi na yaqiru fil ahlihi fasada, alladhi yaqiru fil ahlihi fasada, shine wanda yake tabbatar da barna a cikin iyalansa. Ita mace haka kawai ma ka ganta, shedan yana ƙawata maka ita, daga ka kalle ta sai shedan tashrifa shaitan, sai shedan ya ƙawata maka ko da bata kai rabin rabin matarka ta gida ba.
Sosai. Hakan ba.
To ina ga miji ya ce Zan yi baƙi, ki kasance kin ja, kin cushe, kin tsuke, kin yi kaza, kin yi kaza, ta taho tana yi a lokacin da kanka ka ɗebe mata kunya.
Mm. Ki yi kyau. Mm.
Idan da za a dawo sai mu tuna cewa kaman a ce wai mace ta dinga kaiwa tana kawowa, tana kawo wa mijinta abinci yana da baƙi, wannan in aka ɗauko ko in ce shar'u man ƙablana ne, ai matar Annabi, kin ji ya kwanta mun, ta kawo wa Annabi Ibrahim, ta kawo lokacin da yanka ɗan maraƙi, ta yi ta kaiwa tana kawo musu abin da za su ci, har lokacin da ta ba da baya ta fita sai ana taro 'yan cin abincin, saboda shi mutum ne da in ya samu abinci zai taro a zo a ci.
Mm. Mm. Mm.
To ya yanka ɗan maraƙi. Ki duba ɗan maraƙi, a soya, a gasa, a yi miya, a yi farfesu, a duk gashi an yi, ba zai iya cinya ba, yakan yi ne saboda baƙi matafiya.
Mm. Mm. Gashi nan. Mm.
To a lokacin a garin tarowa sai aka taro mala'iku, aka kawo su, suka zo gashi, ya ce ku ci mana, ba za su ci ba, ita kuma tana ta musu hidima.
Mm.
Kin ga a daidai irin wani har bayan ta juya suka yi mishi albishir za ta samu aihuwa.
Mm.
To mace ta zo ta yi hidima wa mijinta, ta kawo abinci a ta kawo musu, ba laifin kenan guda ɗaya. Ta kasance muhajjaba, ta zamana cewa tana da abin tunda ita ta girka za ta iya ɗaukowa ta kawo. Idan kuma aka samu wani ya ce ke dai ki ta girka, suna zaune, zan zo in ɗauko in kawo, ba laifi ba ne.
Mm.
Ba laifi ba ne.
Mm.
Saboda haka idan ta kawo dai ta kasance cikin hijabi, tana da hijabi.
Hijabi.
To wallahi wannan mijin, kamar yadda na gaya miki, mara kishi zai ce me kike ta bulun-bulun?
Eh, kin wani sa hijabi.
Eh, kamar za ki anguwa. Wai kamar za ta anguwa da wa'annan abokanan da ka ɗebo, da wa'annan baƙin da ka kwaso ka kawo su gida, da wanda za ta haɗu da su a titi, duk ajinsu ɗaya.
Mm.
Duk ajinsu ɗaya. Saboda haka sai ya zamana cewa su mazan su san ƙa'ida, kai ma matar ka san ƙa'ida.
Gaskiya.
Lokaci ɗaya mace ta namiji ɗaya ce.
Gaskiya.
Sai idan dai ta riga ta zama kuma an manna mata ta sayarwa ce, ko kowa na iya magana, ko ita ma in ta zamana cewa tana da iffa za ta kame.
Mm.
Wata ta daɗe tana zawarcin ma ba a san bazawara ba ce.
Gaskiya. Sabida sa kaya.
Saboda tana sa kaya na mutunci, yanzu kuma sai a ce wai a samu ɗan wannan gyalen a rafata ko kaza kaza, wai hijabi sai na masu aure. Wa ya ce?
Mm.
Kawai lokacin da kika riga kika kai sa hijabi, ki fito muhajjaba.
To mama, in kika duba su Laraba Laraba na zaki ga sun sa abaya, sun naɗa gyalen abayan. Jikinsu dai zaki ga dai gaba ɗaya dai a rufe yake. Amma ba irin hijabi irin namu haka suke sawa ba.
Haka.
Eh, kafin nan mama bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo insha Allahu shirin zai ci gaba.
Ba hutu na ce miki tafi ba, na zo.
Unity TV.
Madalla da aikin Unity tashar al'umma.
Ya wanda ya shiryo duniya,
Unity tashar al'umma.
ya ce mu tsaya kan gaskiya.
Unity tashar al'umma.
Sunan mu fa 'yan Najeriya.
Unity tashar al'umma.
Unity. Unity.
Da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka kamo muna cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV murya cikin nazari. Maudu'in da muke tattauna a yau shine Bambanci tsakanin mace mai aure da mace mara aure, musamman ta gurin shiga. To mama, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Assalamu alaikum.
Mun tsaya inda na kawo miki tambayar cewa to su Laraba da muke ganin su da abayan nan da gyalansu da suke rolling, ya abin yake? Mu kuma nan kin ga hijabi muka fi sawa, amma yanzu an ɗan fara ɗauko ire-iren wannan shigar ta Laraba. Shin shari'a ta yadda da hakan?
To, abin da zan yi magana a kai shine shi dai sa riga doguwa da dogon hannu da ƙulla ba hijabi ba ne. Saboda shi wannan hijabi ko a da ba mu san shi ba. Amma tunda ya riga ya zo kuma aka karɓe shi a matsayin sutura, to sai mu ɗauke ta har yanzu akan sutura ne.
Mm.
A in ka sa ta ta kai ta zama sutura ba fashion ba.
Mm. Mm.
Idan ka sa doguwar riga gaba ɗaya in dai ba sakakkiya ba ce, akwai manyan riguna da ake sa su kuma wanda ma suke wasu masu tsada sosai.
Eh, akwai.
Kuma idan ka sa su suna nan ba za su taɓa fitar miki da wani siffa ta jikinki ba.
Sura ba, eh.
To kin ga ya zama shi wannan kayan shi ake so, saboda haka za ki iya ɗaukan wannan ga wacce za ta iya sawa.
Mm.
Amma dan kin sa baƙar riga ko ja ko shuɗiya ko mai ruwan ganye, kika sa ta ta ɗame ki ko tana jan ƙasa, ta fitar miki da siffar duk wani halitta da ke jikinki, ba hijabi ba ce.
Mm.
Kuna kiranta abaya ko? To ba hijabi ba ce.
Mm.
Shi kuma wannan hijabin idan aka zo aka yi bayani akan hijabi, shi hijabi da ya zo yana da sharuɗɗa da yawa.
Mm. Na'am.
To sassa shi dai kawai ake yi cewa irin abin da ba a samu duka ba, ba a rasa duka ba, amma kar a manta Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa udkhulu fi silmi kafatan. In ka tashi za ka shiga cikin abu na shari'a, ka shige shi gaba ɗaya, kar ka taɓa wani shashi ka bar wani shashi.
Mm. Mm. Gaskiya.
Wannan wata rahama ce ta zo aka riga aka haƙura da gyale, duk da yanzu suna ta busar iska sai sun sake dawowa da gyale. Kawai sai mu ce to fa in lam takum tarahu wa innahu yaraka.
Mm.
Kuma ka riƙi ka ji tsoron Allah mastata gwargwadon iya inda za ka iya. To ba za ki iya cewa kin sa doguwar riga ta fito da shape ɗinka duka ta ko'ina ba. Ta fitar da ƙirar gabanka, ta fitar da ƙirar bayanka, sannan kuma ka ce wai attaqawa hahuna.
Mm.
Kullum daga an taɓa mutum haka yake faɗa. To Allah zai tara mu a can, muna fata duk Allah ya yafe mana. Amma e zamana cewa fatashabbahu in lam takunu mithluhu.
Amin ya rabbi.
Ka dai kamantu sosai da su ko da baka zama kamar su ba. Saboda haka a yi ƙoƙari a sa yanda za a rufe ko ina da ko ina ɗin ya zamana ya rufe, amma ɗan wannan iya ɗaura wuya ki tabbatar wuyanki kika ɗaure. Sannan aka sa doguwar riga, shape ɗin ƙirji ya fita, shape ɗin baya ya fita, sannan ka ce ka sa kuma shi aka ce a ɓoye.
Ya fito. Gaskiya.
Eh, kowa ya binciki kansa.
Gaskiya.
Eh, ko ba a yi gaba ɗaya ba to ya kamata kuma kar a rasa gaba ɗaya.
Gaskiya. To Allah ya kyauta. To mama, mu duba ta ɓangaren mu'amalar, ya ya kamata a ce ita wannan mai auren, kamar yadda na jero su a baya, ya za a yi ta mu'amalanci abokan aikinta ko abokan sana'arta, musamman maza?
Wato ko ina kamar yadda ake cewa likulli makanin maƙal, kowane waje akwai abin da ya dace a yi a cikin wannan waje.
Mm.
Idan ya riga ya zamana cewa kaman bari in taɓo media.
Mm.
Lokacin a media ana fitowa labaran tara, za ki ga cewa duk kowacce sai ta matse ta cuɗe ta yi, sai aka fara samun wata mata sananniya sai ta fara sa ita lulluɓi tana yi.
Mm. Fat. Mm. Mm. Tana sa hijabi.
To da ta fara tana yi tana yi sai ya zamana aka kwaikwaya kafin ki ce har ma tashoshin da ba network ba duk sai suka gane cewa in dai tsabar jin turanci da karatu ne, to waccan ta kai daidai inda ta kai.
Inda ake buƙata.
Sai su ma suka haƙura. Da suna ɗauka cewa kaman wani ƙauyanci ƙauyanci ne ko ba ruwan addini da wannan aikin. Yanzu haka sai ki fita ki kama ki tafi kasuwa, ki tafi a ƙasa, ba mutane da yawa za su gan ki ba. Amma in kika fito media akan ma'aikaciya kika fito kika shiga, to ai ƙarin darajar ki ma shine ki riƙe addinin ki.
Mm, gaskiya. Mm.
Shine ƙarin darajar ki. Za ki shiga kika tuɓe duk kowa ya gan ki, sanda kuma kika gama kika mayar kuma kika sa wai za ki tafi gida.
Sosai.
Kin ga wannan kenan cewa ladin cewa a nan ba addini a can ne za a yi addini.
Saboda haka kowa ya tsaya ya riƙe akan iya inda addinin shi yake kowaye. Inda in dai haka addinin ka ya koya maka, to ka zo ka riƙe.
Mm.
Shi kenan, tunda ka ce kai musulmi ne, to bai kamata cewa ya zamana akwai daidai lokacin da ba kai ba musulmi ba. Sanda ko kika ce daidai sanda ba musulmi ban, Ubangiji so sai ya raɗe ki a lokacin ya ɗauke ki akan daidai lokacin da ba musulmi ba.
Sosai, sosai.
A yi abin sha'awa ne a duk inda kake ka amsa, kai ma kuma a ganka a hakan kake.
Mm.
Yana da kyau sosai sosai, amma ba za a ce in zan je waje kaza zan ajiye addinin, in zan je waje kaza zan ɗauki addinin ba. Kamar yanzu ɗin da kika yi magana ɗazu, wasu suna da ɗan gyalen su na zuwa waje kaza, suna da kuma hijabin su na zuwa waje kaza. Wannan Allah ba a mishi wayo, ba inda za ki shiga ko bayan gida ne mala'iku suna binki.
Mm.
Duk ko ina za ka tafi suna yi. To duk lokacin da kai imani da addininka, ka yadda, kin gane shi kanshi musuluncin ai yarda ne ma'anarsa, imani ka yadda za ka yi.
Za ka yi addini. Mm.
To dole ne kawai ki zauna ki ke za ma ki fi samun daraja a wanda za ki mu'amala da su, su san ke dama ke musulma ce kuma kin amsa musuluncin kina ɗabbaƙa daidai gwargwado.
Mm. Masha Allah. To mama, za ki ga wani lokacin kamar a kasuwanni haka, musamman aka ce irin su sallah ko azumi, yadda mata suke yawan shiga kasuwanni.
Mm.
Sai ki ga har wasu masu sai da kayan za ki ji suna "Hajiya a ɗaga hijabi, hajiya banda sata", sakamakon wasu matan suna amfani da hijabin namu su je su yi ba daidai ba.
Mm. Mm.
To wani kira za ki ma wasu sai su ce su gara su saka gyalen su shiga kasuwar tun daga abin da
Ita ma bata yadda da kanta ba ne. Bata yadda da kanta ba, babu wani dalili a daidai wa'annan lokuta kamar ni in cire in ɗauko ƙaton gyale in sa wai ina so zan shiga kasuwa ina tsoro. A ai al'ithmu ma haka fi nafsika, dama laifi shine abin da yake ta kaiwa da kawowa, kai ma wa karihita an yuttala alaihin nas, har kake tsoron kar mutane su gani. Saboda haka akan wani dole ne in je wajen saya. In kana ma da mai sayo maka ba lalle ne ka shiga ba.
ka je ba.
In dalili yayi zaka je, zaka iya zuwa amma ka tafi a cikin tsari. Yanzu idan na je ina zaune na zo shagon mutum, ki gaya min ta inda zan yi in yi sata in ɓoye ta ina. Dama bukun bukun ɗin da ake yi irin ta ciki ne, har ka ɗauka ka ce za ka ɓoye, kai ku ana nan ana kallon ka a ce da tashi.
Mm.
Mata kaɗan suka ɓata mata da yawa suna.
Da yawa suna.
Yanzu kai za ka yadda duka matan da suke shiga kasuwa ya zama na kaɗan ne ba sa sata, masu yawan su suke sata? A'a, kaɗan ne suke sata suka ɓata masu yawan suna.
Ba zai yiwu.
Saboda haka in kika san za ki je ga shigar da kika yi, ki fito da hannayenki suna kusa. To da wani hannun za ki sa, ta ina za ki sa?
Mm. Gaskiya.
Ina za ki sa? In kika ga abu kika ɗauko ki ce ajiye a nan, aka gaggani aka ce to shi ma sai darura.
Mm.
Kin gane?
Mm.
In aka zo aka nuna gashi, in an gani a ce a lissafa maka kuɗinka, jakarka tana nan ka ɗauko ka ba da kuɗin ka ce samun ki tashi ki ɗauka ki fita abinki.
Ka biya. Mm.
Ki ɗauka. Wasu daga sun shiga an riga an san abubuwan da ke kasu, don an san 'yan ɗauka da kaza za su yi bukun bukun ɗinsu, su suka san yadda suke yi. Saboda haka duk inda mutum zai je ma ya zamana ba a yarda da shi ba, shi rashin zuwansa wajen shi ya fi alkhairi.
Gaskiya.
Eh.
To mama, mu duba still dai a gurin mu'amalar da maza suke da mata kasuwannin ko gurin ayyukan. Za ki ga wata macen in tana magana, ki jin take kashe murya wanda a gida ba ta yi wa mijinta haka.
Mm. Da zan ce kin je gidan kin gani. Abin da ake magana a kai shine duk inda mace take, wala taba'na bil qawl, kar ta fara yin magana da karairaya, domin za ta jefa wa waɗanda ba su yi imani ba wato damuwa a cikin zuciyarsu. Saboda haka idan za ki yi magana da mutum, ki yi magana ki adiya adiya, amma in kika fara jin ana ni kakana wane me to ki kalle ta ki sake kallon ta.
Mm. Eh.
In kika gallaza mata harara ma wata ta riga ta sani sai ta bari.
Gaskiya.
Amma in kuma ya zamana cewa haka za ta yi, to sai ya zamana cewa ta ita take jawo a dama za a fara karya murya. Idan aka zo magana akan hijabi, hijabi ba shi kaɗai akan sawa ba. Hijabi farko tun daga zuciya, kuma dan yana cikin zuciya bai nuna ki ɗauki ɗan ƙaramin gyale ki lulluɓa ba ki ce a taƙawa hahuna.
Mm.
Abin da yawancin mata suke yi kenan. In kika tambaya wai a taƙawa hahuna, bayan Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, ki ce wai a taƙawa hahuna, a taƙawa hahuna.
Jahiliyatul ula.
Ki dai je ki sake tambayar malami ke sake miki fassara sosai.
Gaskiya.
Ki je ki sake tambaya, babu ta inda aka bata license ta fita Da irin fitar da take so, wai ita tsoron Allah ta yana.
Na'am.
To ai yana bayyana ne a cikin jiki shi tsoron Allah din.
Mm.
Kin gane? Gara ki ga mai hijabin, in ta je ta yi ta ja hijabi zagi, to sannan kuma ta jawo wa kanta zagi. To wacce kuma ta fito gaba ɗaya fa babu komai, ta ce wai wata za a taɓa ta, za ki ji tana faɗa cewa ko irin aikinta ne, ko kuwa ki ji ta kawo wani abu ta kare, amma wasu izgilanci suke yi. Wasu izgilanci suke yi, wata za ta kare, to duk dai kare karenta dai ba zai yi ba.
Mm.
Kawai idan ke mace musulma ce, ki yi shiga ta mace musulma, udkhulu fi silmi kafatan, ki shiga cikin musulunci kai tsaye. Kin gane?
Na'am.
Idan wani abu bai samu ba, to wani abu ya riga ya samu. Saboda haka ya zamana cewa ba dai ki fito surarki har ki yafa gyale a nan ko ki ɗan ɗora shi a nan ki ce wai imanin ki na zuci ba.
Mm. Mm. Dama mama ina so in kawo miki wannan, in ce wani kira zaki wa matan da zaki ga su gyalen ma ba a ka suke sawa ba, a kafaɗa.
To ba zancen kira za a ce kai tsaye a yi wa mata ba, amma za ki ce wa mace ta ji tsoron Allah.
Mm.
Kin san abin da mata yake ɗiban su a lokacin da ya zamana cewa kina da kyakkyawan jiki da kyakkyawan fuska da sura zaki, to wata tana kallon cewa wasu wanda za a yayin su yanzu su suka fito, ita kuma ba a yayinta, sai kiga kuma ta koma sa hijabi. Kuma da yawansu haka ne, sai kiga kuma ta fara sa hijabi. Wata ta kwakwaile, ta yi kwaili, ta kwakwaile, ana tafi ana haka, da ƙaddarar lokacin tsufan ya zo ba zai karɓa ba, sai ta fara dabbare dabbare.
Mm.
Kin ga hijabai? Kin ga hijabai? Za ta sa hijabai ba don komai ba, saboda yanzu ba ita ake yayi ba, duk abin da ta ƙoƙona jikin yanzu ya lalace.
Kar a ga jikin. Eh. Ki ya lalace.
Saboda haka ba ta so kuma a ga wannan kalan lalacewa da ya yi. Saboda haka dai da ni da ke da ita da su, duk abin da za mu yi mu tabbatar fa in lam takum tarahu wa innahu yaraka.
Mm. Yaraka.
Duk in baka ganin Allah, Allah yana kallon ka. Babban hijabi su ce wai a zuciya yake, eh a zuciya ce, amma kuma zuciyar ai Allah ne kaɗai ya bar wa kansa sani. Saboda haka mu muna hukunci ne da abin da muka gani, da ni da ke da sauran mutane, Allah yake hukunci da abin da yake ɓoye, kuma shi ya umarni a sa.
Mm. Haka ne. Sosai. To mamanmu koma ɓangaren 'yan mata.
Mm.
Wani lokacin za ki ga kwanaki mun taɓa tattauna akan wannan. Za ki ga yarinya daga gida ta yi shiga ta kamala.
Mm.
In ta fita sai ki samu kayan da ke ciki wanda ta ɗora mashi wani abin na daban.
Mm.
Wani lokacin kuma za ki ga su iyayen ma su suke ma goya ma yaran baya akan in yarinya ta shirya za ta fita ko biki ko wani abu haka, sai wata ce kai kaza za ki sa, kai kin yi kyau, kai kaza. Wani kira za ki wa 'yan matan da ire-iren waɗannan iyayen?
To abu dai na farko shine kamar yadda aka yi bayani, an ja kunne akan yabanyar kan juji. Iyyakum wa kudra iduman wa mar kudra iduman ya Rasulallah, sai a ce mar'atul jamila fi baitus su ko fi manbatus su. Ki ga kyakkyawar mace amma daga mummunan waje, kamar ki je kan juji ne, kan shara, inda ya ji kashi ake kwasa ma ka shara a kaita ta zama mai taki a gonannaki.
Mm, mm,
To duk sanda tsiro ya tashi fitowa, ai shi a wajen sai fito tas tas tas, sai ki gan shi tas gwanin sha'awa, amma akan juji ne.
mm, mm,
Su mazan, ko da ike ni yanzu na riga na san akwai wasu samari da yawa ba sa son duk matar da suka ganta a buɗe gaba ɗaya.
mm,
Sannan kuma ko ki ga mata ta sa hijabi, ai kafin ka je ya kamata ka san daga wani gida take, kuma ka nemi labarin ta kafin ka je cikin gidan ka je neman ta.
mm.
Kin gane ko?
Na'am.
To amma da yawa kawai daga duk inda aka haɗu, da yake aure ne kawai ake yin shi na sha'awa, ba don cewa irin abin da aka yi bayani ba.
Mm.
Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi tun kahul mar'atu, ya ce li arba'in.
Li arba'in.
To ana auren mace, ana auren mace, ba a cewa maza ku auri mace haka ba. Cewa aka yi ana auren mace. Kin gane?
Mm.
Da masu Hausa suna ce wannan ita ce ƙa'ida bi sabo. Ƙa'ida bi sabo na kaki taya mu kusu. Akan yi, takan yi, sukan yi, mukan yi duka. Kin gane?
Na'am.
Ƙa'ida ce wata iri bi sabo.
Saboda haka kowanne in zai yi aure da abin da akwai wani mutum kafin da kan bayani ya auro mata daga wani gari.
Mm.
To sun yi karatu da ita har ta koma garinsu, ya bi ta garin ya auro ta.
Na'am. Na'am.
Da ya zo ya auro ta, ana ta tunanin za a zo a ga amarya, aka zo aka ganta, wato ba wata mai yadda ake tunanin a ganta ba, saboda shi bayan yana da kuɗi, yana da ilimi, kuma mutum ne mai zati.
Mm.
Ya je ya ɗauko, sai a ce ku je ku leƙa ku ganta. Ya ce ku kallon da kuke mata daban, ina gaya wa ƙannansa, kallon da kuke mata daban, ni kuma kallon da nake mata daban.
Mm. Daban.
Haka ya zama na cewa mace lokaci ɗaya ta mutum ɗaya ce. Shi ya san dalilin da ya auro ta. In ya auro ta don tsananin kyanta ne, kyau na gushewa.
Sosai.
Kyau na gushewa. Yanzu idan duk ana cewa wannan, sai ki ji gaba ɗaya ma ko in ba ta aure ba a ce ba irin su yanzu ake yayi ba.
Mm.
Sannan kuma idan dan dukiya ce, dukiya takan ƙare, limaliha kenan.
Mm.
Kamar yadda nake magana, an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce tun kahu filin mudari'un mabni lil majhul, ko tun kahu filin mudari'un ne mabni lil majhul, an yi shi ne akan an gina shi akan majhul, akan ana auren mace.
Mm. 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 Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ku auri mace don wa'annan sufofi ba, ya ce wato akan.
Alaihi salam. Mm. Eh, akan.
Saboda haka kowane namiji da irin dalilin da yasa in ya ga matar yake so ya aure ta. Wani yana ganin kyanta ne limaliha, wani li jamaliha, kyanta ya gani, wata li hasbiha, ya ga danginta, shi ma a ce dangin gidan yar gwata ne, yar gwata ko dan gwata ne.
Mm. Li jamaliha. Mm. Mm. Eh, Dangote.
To wani dangin gidan wani, wani kuma lidiniha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku auri ma'abuciyar addini ko da hannunku zai ja ƙasa don talauci, ku nemi ma'abuciyar addini, tarbat ya daka.
Salam. Mm. Mm. Mm.
To amma da ike duniya ta riga ta daɓalɓale, sai kyau ƙyalƙyal kaɗai ake nema, ko kuɗin ake nema.
Mm. Ko kuɗin.
Saboda haka wata tana da kyau kuma tana da mutunci, wata tana da kyau tana da mutunci kuma tana da kuɗi, wata tana da kyau tana da addini, tana da kuɗi, tana da mutunci, duk tana da shi, za a iya samu.
Mm.
To amma kawai mutane sai su zamana cewa in kuɗi ne sai a ce wai ai matar marigayi ce, a ita ce matar wane, eh, sai ki ga an taru yayi farar gawa ce.
Mm. Mm. Wanda da ya faran mutuwa. Mm. Mm.
Wasu kuma ya zamana cewa su kyanta kaɗai suke gani, ba su san duk wanda ya auri mata zalla don kyanta ba, gaba ba abin da zai ƙare shi sai dai muni. In kan auri mata don kuɗinta, ba abin da zai ƙare ka sai dai talauci. In ka auri mata dan danginta, ba abin da zai ƙare ka sai baƙin ciki. In ka auri mata don addininta, don addini, addini ba shine karatu ba, addini daban karatu daban.
Mm.
Saboda haka wata zaki ga karatunta kaɗan ne daidai gwargwado tana ɗabbaƙa addininta.
Mm.
Zaki ga wata karatun da yawa tana ɗan kamantawa tana ɗabbaƙa, wata karatun kuma da yawa ba ta yi.
Ba amfani.
To duka haka ɗin ne. Saboda haka shi lokacin da namiji ya ga mace yana son ta aure ta don wani abu, shi ya gani, shi ya fi sanin me zai aura don ita, shi ya gani.
Mm.
Duk da cewa wasu akan kawo a ce ga wata tana da kaza kaza kaza, ka tabbatar ka bincike ka duba za ku yi daidai. To duk wannan ba laifi ba ne, balma idan da zai iya yiwuwa to wannan ya fi, saboda an ganta an auna ta an gane cewa tana da wa'innan halayen, sai wani a ga cewa za ku yi daidai sai a nuna, sai ki ga an yi.
Mm. Mm.
Amma yanzu wani a mota yake tafiya ya ga wata buntsir buntsir, ya je ya juya ya yi U-turn ya sake dawowa. Wani in dan mutunci ne ce ta mishi kwatance ko ta bashi namban waya, wani kuma sai ya ɗauke ta ya ce to za su je su hira.
Gidansu ko ta bashi namba. Ɗau muje shiga muje.
Wannan shine abubuwa dai da suke kan faruwa kuma suke damun mutane, wanda idan muka canja za ki ga Allah ya canja mu.
Mm.
Idan aka zo aka zauna aka duba, za a ga cewa Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki wasu abubuwan duk da ake biye ba za ki ga budurwa fa sai ta iya daidaitawa da wanda za ta aura, iyaye ma ba su san daga inda yake ba.
Mm.
Shi dai ya turo ana so, wani ma ba a bincika ɗan gidan waye, wani ma a ce ai ba iyayensa ba a nan garin suke ba.
Mm.
A ina to suke? Suna wani waje. Ita ma ba za ta san su ba sai sun je sun zauna tukunna, ko ya kai ta ko su su zo. Ba a san danginsa ba ma, amma an san nerarsa.
Mm. To mama, ba laifin iyayen ba ne?
Eh to ba mu zo zancen ma wai waye da laifi ba, na ce ba a yi bincike ba.
Mm.
Na ce ba a yi bincike ba.
Shi ne. Eh, mama sai ki ɗan kawo mana iyayen ne ina ya kamata a ce sun bincika kafin a bata.
Su ya kamata su yi bincike. To kin ga yanzu rayuwa ce, in kika tashi da asuba baki abin da zaki ba, sai kiga rana tana so ta faɗi.
Sosai.
To shi kenan.
Sosai. To mama, mu koma ɓangaren waccan tambayar na yaran da suke irin wannan shigar. Wasu za ki ga iyayen daidai gwargwado suna ba su tarbiyyar da ya kamata. Wasu kuma za ki ga iyayen masu suke daɗa ba su goyon bayan lalacewar. Wani kira za ki musu?
To kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkanmu makiyaya ne, kuma kowane ɗaya sai an tambaye shi akan abin da aka ba shi kiwo.
Mm, mm.
Kamar yadda kika sani, na sani, da yawa sun sani cewa yaran yanzu, saboda cewa kin ga wayan yaran yanzu ba irin na da ba, saboda cewa akwai ƙarin shekaru da yawa da suke yi, har wasu ma iyayen sukan kasa tsayuwa su musu magana.
Na'am. Mm.
Sun zauna za a yi karatu a feƙe a zama ba daidai ike da wacce idon ta bai riga ya buɗe ba tarbiyyarsu. Saboda haka wannan ma wata in ta yi shiga ta fito ba ki da izini. Akwai wacce ni na mata magana akan ita, ta ce wa in za ta yar magana gaban ta faɗuwa yake, wataƙil tana jin mu.
Kai.
Ta ce gaban ta faɗuwa yake in yar ta zo kallon ta sai juyo mata da abu, ta ce ta kasa gaya mata.
Subhanallah.
Kin ga wannan ita ce an tali da al'amma ta rabbata haɗin.
Mm.
Da baki na da nata take gaya mun, ba kuma wani ne ya zo ya faɗa ba, kishiyarta ce ta faɗi irin yadda ta yanda yar take danƙara mata magana.
Mm-mm.
To shine aka zo tana cewa ki mata magana. Gashi sai ta ce wai ni in zan mata magana har tsoro nake ji.
Kai.
Na ce a'a, to ki daina kallon idon ta man in zaki mata.
Wa iyazu billahi.
Na ce Allah fa zai tambaye ki, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Mm. Sosai. Kullukum mas'ulun an ra'iyyati.
Saboda haka uwa a bar tambaya ce akan ƴaƴayenta, amma duk da haka wato wannan lokaci da ake ciki sai dai a yi ta cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Girma da yaran suka yi a gaban iyaye yana ɗaya daga cikin abin da ya ba da gudunmawa wajen buɗewar idon 'ya'yan da kuma wasu iyayen. Wasu iyayen ko tun da kika zo gidan aka haife ki baki aure ba, ran da zaki koma Allah ba za su ji tsoron ki ba. To amma yanzu duniyar ta kai inda ta kai, da yawa tsoron 'ya'yan suke yi.
Gaskiya. Gaskiya.
Da yawa tsoron, sai kiga za a yi magana sai a fasa. Wata ma sai ta zo ta yi, sai ta ce kina tsinka ta a gaban ƙawayenta, ta je ta samu mahaifiyarki ko danginki ko aminanki ta ce don Allah a miki magana, kina yawan tsinka ta a gaban ƙawayenta.
Mm. To Allah ya kyauta, Allah ya shirya.
Kin gane ko?
Mm.
To saboda haka sai in an yi magana sai ki ji an ce Allahu huwa zaman. Eh, shi yuqallibu laila ne wan nahar. Amma abubuwa kamar yadda kullum nake faɗa, nu'ibu zamanana wal aibu fina wama li zamanina aibun siwana. Kullum za mu aibanta zamani zamani, suwaye zamanin ba mu ba, suwaye zamanin ba mu ba. Duk mun taru muna ta cewa zamani zamani, mu ne zamanin don mu ne a cikinsa. Kin gane? In muka taru da yawa muka haɗa hannu za mu iya ƙoƙari a canja wani abu, amma duk da haka akwai abubuwan da ba za su canju ba. Ba za su canju ba duk inda aka kai, wasu abubuwan ba za su canju ba. Tun da kamar yadda na faɗa tun farkon shiri cewa da za a yi wa yarinya aure 12, 13, in ta fara girma 15 a dinga ganin ta zama gantsareriya.
Mm. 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 Eh, ta yi kwanta.
A yanzu za ki ga budurwa ta kai 30. Ki gaya min ta inda uwar za ta iya tankwara ta inda take.
Tanƙwara.
Ita tana ji ma kullum tsanarta kawai ake inda aka ce mata gyara. Kuma za ta iya samu ko mahaifanki in suna da rai ko wata aminiyarki ko ta ce kina damunta da kaza kaza kaza, kamar kina ɗaukar ta wata 'yar yarinya ce.
Mm.
Saboda me? Ta kai anisa, ta girma a gabanki. Amma duk da haka in abin da aka ɗauko ba a tsaya a hanya ba, ba ta da izini. A haka kuka taso da ita kullum in ta haka ki ce mata ki taro ta, ki taro ta, ai ba ki tsaya kin ɗauki kin ba da wani irin interval ba, ki ba da wani gap, me tazara na yi mata magana ba, ballantana ta zo tana cewa ga abin da kika mata.
Mm. Mm. Mm.
Babu wani gwani kai tsaye a cikin tarbiyya a wannan zamanin, amma kuma akwai waɗanda suka gaza a cikin yin tarbiyya.
Gaskiya. Gaskiya.
Ko taƙasir fi tarbiyyatul aulad, an gaza akan tarbiyyantar da yara.
Mm.
Kai da kanka kake cewa wai ishiru ishiru zamani ne ba su su je su yi. A'a, to zamani ka ce ya zo ya yi shi, ko zamanin nan baka yi sa'a ba ai zai ci ka ko ya tafi da kai.
Ƙwarai
Saboda haka dole ne an ba da kiwo, kai ma ka iya bakin gwargwadonka.
Mm.
Akwai abin da ba za ka yadda ba, akwai abin da kuma sai sun riga sun girma, akwai kuma abin da za a yi a idonka, ba ka da dama ka ce kai kake bin yaro ko ina, sai dai ka bar wa Allah al'amarinsa, amma kuma kar ka kasa magana, don kai aka ce ka yi magana.
Mm. Gaskiya. Gaskiya.
Ka yi ƙoƙari dai ka yi magana, kuma ka nemi yardar Allah a cikin yin maganan, ba iyawarka ba.
Mm. Mm. Gaskiya.
Ka nemi yardar Allah, don yaran yanzu za su ƙure ka.
Sosai. Masha Allah. To mama, mu duba wannan ɓangaren. Nakan ji wasu malaman na cewa idan namiji ya fara neman mace, akwai irin shigar da za ta yi ta zo gurin shi don ya ga asalin ya take ne, ko ya zan ce dai nake so in.
Malamai kika ji ko manya kika ji? Idan aka dawo wajen malamai, haƙiƙa ya ga jikinta ba laifi ba ne. Wannan bulun-bulun ɗin ne, in ta sa kaya za ta sa kayan ta ya ganta sosai, amma ba ta sa kayan da zai zama rafe-rafe ko ya zama na ba wando a jikinta, ta sa skin tight, a duk ba irin wannan ba.
Mm.
Na manta wani sahabi ne, bari ki ji.
Shi yasa na kawo miki eh.
An yi magana cewa eh a ganta a ganta, shine ya ce shi ma yana so ya ganta, aka ce je ya laɓe. Kin ji na ce na manta sunansa.
Mm.
Ya je ya laɓe a lokacin da take hidima, ya dinga ɗan leƙawa a tsakar gida, babata ta sa ta aiki, ya dinga kallonta. Amma cewa aka yi ta sa skin tight, ta matso mama, ta matso bayanta, sannan ta ɗan ta fito ya ganta sosai, wannan ƙofar fitina ce.
Mm. Mm.
Ƙofar fitina ce. Amma kullum ta zama muhajjaba muhajjaba, watakila akwai abin da yake so ya gani a jikinta sosai babu.
Mm.
To yanzu ma ba hijabi gaye yawanci ake yi ba. In ya ma yi haƙuri, hijab ɗin ma yana ɗan nuna mushi, zai iya nuna mushi jikinta daidai gwargwado. Kin gane?
Mm. Mm.
Duk abin da ya fi kyau shine ɗabi'a. Ya fi kyau.
Mm.
Wani ya ce in an samu mata kaza kaza mai ɗabi'a sosai, sai bai faɗi siffa ba. Ya ce sai wani ya tsaya ya nemar mushi lokacin da suke ta yi waya daga nesa, da muryarta da kalamunta yana ta mushi daɗi, ran da ya je ganta sai ya ga bata masa ba.
To.
Amma ya ce saboda wa'innan ɗabi'u nata da yanda kalamanta suke da yanda yake ta mu'amala da ita, ya ce sai ya haƙura.
Ɗabi'un.
Dole ne sai ka haƙura da wani abu. Ba dama ka cika duk wa'innan sharuɗan da aka faɗa, ba za ka samu matar a haka ba.
Sosai. 100% eh. Mm.
Wani ya yi bayani ya ce mata ce a hijabi, don haka aka yi magana cewa in za a nemi auren to wani lokacin ka ɗan ganta. Ya ce shi sam ice bai taɓa cewa ko yana so ya ganta a haka ba.
Mm.
Kullum yakan ganta. Ya ce tana da gaye, ki ganta tafiyar ta gwaɗas gwaɗas.
Mm.
To me zai faru? Ya ce har sai da ta zo gidan shi. Ya ce kuma mahaddaciyar Ƙur'ani ce. Ya ce kuma tana da ɗabi'u. Ta zo ta tarar lokacin mahaifiyarsa tana nan. Mahaifiyarsa ba ta da lafiya, ta ɗau ɗawainiya, ki ganta ta yi mata wannan, ta yi mata wannan, sai yana daɗa jin ya samu har ta samu ciki.
Mata.
Ya ce sai wata rana yana cikin falo sai ya ji ta haka a tsakar gida ta sa ƙira'a, tana ta ƙira'a ta, tana kaya tana kawo.
Mm.
Ya ce da ya kalle ta lokacin ta yi ciki ta bubbuɗe, sai ya ga ashe tana da irin ƴan ƙafofin nan haka. Ya ce shi kuma da sai dinga ɗauka yana ce gaye ne.
Eh.
To ta yi ya ce sai ya ga tana taka taka, sai ya ce oh, ni mata mai casa a duniya ba na son ta.
Eh.
Ya ce amma yanzu wannan na haƙura ma na ɗauka gaye ne. Ya ce shi yake faɗa, ya ce sai ya ɗauka ma kawai gaye ma take yi haka in tana tafiya.
Allah sarki. Allah sarki.
Ya ce ko da ta zo gidan tana cikin hijabi.
Mm.
Tana haka, ya ce to ranan kawai ya leƙa sai ya ganta tana yin wasu abubuwa. Ta kula da mahaifiyarsa, ta kula da shi, ta yi komai. Ya ce to amma shi ba ya son mace mai casa. Kuma shi tun da aka nuna mishi ita tana cikin hijabi dinga ganin ta haka bai taɓa ganewa ba.
Ikon Allah.
Saboda haka ɗin ne sai a so a ɗan gani na lokaci guda, ba ka yi tsirara ba. Amma kullum in tana zuwa sai da hijabi, wata ran sai ta ɗan zo, tunda ba waje za ku je ba, wasu suna da inda suke tsayuwa a zaure, wasu a ɗan ƙofar gida ba yin nisa.
Mm. Mm. Mm.
To shine sai ka san za ka aure ta.
Mm. Sai ka san za ka aure ta.
Eh, idan kuma a lokacin ma ka ga bata maka ba, to ka iya haƙuri.
Mm.
Amma ba wai haka kawai ka ce ba. Wasu an yi hakan sai su ce wai sai a je wani ɗaki a tuɓe, a tuɓe kamar yaya.
Kai.
A dai daɗa tambayan malamai, malamai mutanen Allah ai suna nan.
Mm. Sosai.
A bincike su mana. Ba zai zamana cewa a yi ta abubuwa cewa in aka taɓa ka ka ce wai Allahu huwa zaman ba. Ka tsaya ka kula.
Mm.
Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Sosai.
Saboda a tsakaninsu ne akwai wasu al'amura masu rikitarwa.
A bayyane suke.
To suna ɗaya daga ciki. Ku tambayi wa yas'alul ulama, a tambayi malamai sosai akan irin waɗannan abubuwan, dan wayewar da ta yi yawa sai ta zama watsewa, sai ta ɓata jama'a.
Mm. Gaskiya.
Sai ta ɓaci madadin da ilimi ya riga ya zo, i zamana cewa dalilin zuwan ilimin, to sai aka samu cewa abubuwa da yawa sun zamana sun zama masu kyau, sai ya zamana kuma abubuwa da yawa sai suka riga suka saki hanya.
Mm. Mm. Mm.
In an yi magana a ce an waye.
Eh, to mama, a gurguje wace irin nasiha za ki mana gaba ɗaya matan auren zawarawan da 'yan matan akan shiga da mu'amala? A gurguje.
Wato abu na farko dai ina yi wa kaina nasiha, wato ni kaina da kuma mutane duk mu ji tsoron Allah.
Mm.
Kuma mu tabbata in mu ba ma ganin Allah, Allah yana ganin mu. Kuma har yanzu innal halala bayyinun wa innal haramu bayyinun, dukkansu a bayyane suke.
Mm.
Saboda haka wanda ya gyara ya sani, wanda ma ya ɓata ya sani.
Ya sani.
Ta ya za ki yi a gurguje da kike cewa ki tashi yanzu a matsayinki ko a matsayina?
Mm.
Ƙwarai kana da matsayi tunda kai ba za ka yi daka irin wannan fitar ba. To yanzu sai na tashi na tafi Kano. Kina ganin cewa zan tafi Kano in ɗauki ɗan ƙanƙanin gyale, in ɗan lulluɓe iya kaina, in yi shigar da bata dace ba?
Mm.
Kenan tsantsa ba tsoron Allah.
Mm.
To wani daga unguwa zuwa wata unguwar sai ya canja. Wasu mutanen za ki gani cewa daga zaran wani abu ya faru ana magana akan son duniya tsantsan, in aka tambaye ki waye mai son duniya, shine wanda ina cikin wani abu na Allah, amma da zaran wani abu wanda ba na Allah ba ya zo sai ki ga ya faɗa ciki.
Mm. Mm.
Babu taka tsantsan, babu tsoron Allah, ballantana i zamana cewa yana ma jin kunyar Allah. Duk inda abu ya faru sai ya faɗa. Akwai lokacin da abubuwa suke wucewa mutane, ko kai ba zai maka kyau ba. Kuma za a iya cewa la kin ga waccan babar su wance ce fa.
Mm.
To wata tana cewa ai ta bata aihu ba, da baki aihu ba an haifan miki.
Sosai.
An haifan miki shekarunki ba ai wani abu ne. Ba za fa ki sake komawa ba, in kika riga kika tun ba za ki dawo ba, duk abin da za ki yi ba za ki dawo ko ta ina ba za ki dawo ba.
Mm. Haka ne.
Sai dai kawai ai kwaskwarima, amma duk shafe-shafe za a gane tsohuwa.
Sosai.
Eh, saboda haka tsoron Allah ne zai yi jagoranci a cikin duk irin abin da mutum yake yi. Kamar ɗazu inda na faɗa, fatashabbahu in lam takunu mithlahu. Ka yi ƙoƙari ka siffantu da mutanen kirki ko da baka zama kaman su ba.
Mm.
Kin gane?
Na'am.
Saboda haka kowa ya tabbatar cewa duk inda kake baka gudu daga idon Ubangiji.
Sosai.
An haɗa kama da 'yan gadi, kafin ka yi wata magana ma suna jin ka.
Suna nan, suna rubutawa.
Ya zamana cewa mu ji tsoron Allah a cikin duk abin da za mu yi, kuma mu tabbatar cewa Allah yana kallon mu.
To mama, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai gaba idan Allah kai mu, da fatan mun kira ki zaki sake dawowa. To masu kallon mu da sauraron mu, na muka kawo ƙarshen shirin mu tara a gaba idan Allah kai mu.